أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم، اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Alhamdulillah, yau muna 6 ga watan Ramadan, hijira ta annabin rahma sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam 1443, wadda ta yi daidai da 7 ga watan 4 miladiya ta annabi Isa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam 2022. Jiya mun kwana a cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara, aya ta 20 daidai. Yau a cikin yarda Allah za mu tashi akan aya ta 21, da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya baki ɗaya. Da yawa malaman tafsiri sai su ce ahla makkata, ya ku mutanen Makka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba manzon mutanen Makka ba ne kaɗai, manzon mutanen duniya ne baki ɗai. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ka gaya musu cewa ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Don haka annabi sallama ba manzon mutanen Makka ba ne kaɗai, manzon duk duniya ne baki ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Don haka ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya baki ɗaya, sai su ce ahla makkata wa man haulaha, ya ku mutanen Makka da na kewaye da ita. Nan hikimar ita ce, watan babban gari na alƙarya ta duk duniya shine Makka, domin shine mahaifar manzan Allah sallama. To duk inda ba Makka ba haulaha ne, da haka duk duniyar ta shige kenan gaba ɗaya. Ya ku mutanen duniya baki ɗaya, tun daga na Makka har ya zuwa ga mutanen duniya baki ɗaya, ubudu rabbakum, ku bauta ma ubangijinku tare da kaɗaita shi a wajen bauta. Allah shi kaɗai yake, wahdahu la sharika la. Allazi khalaqakum, shi fa ne ubangijin da ya halicce ku, walam takunu shay'an, lokacin da ba ku ba ku san komi ba. Hal ata 'alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Haka ubangiji madaukakin sarki shine wanda ya halicce ku a lokacin da ba ku zama komi ba. Da'ahum, ya ubangiji subhanahu ta'ala ya kira bayin shi ila tauhidi, zuwa ga kadaita shi da ibada, wa ibadatin lahi, ko kuma manzan Allah sallama Ya kira al'ummar duniya baki ɗaya ya zuwa ga kaɗaita Allah, yadda da samuwar shi da kaɗaituwar shi da kuma bauta mishi subhanahu wata'ala. Walladhina min qablikum, Ubangiji subhanahu wata'ala kuma shine wanda ya halicci al'ummomin da suka gabace ku duka, Allah subhanahu wata'ala shine ya halicce su. Wa khalaqa dunya, kuma Allah subhanahu wa khalaqa alladhina min qablikum, Allah ya halicci dukkan al'ummomin da suka gabace ku har zuwa ya kakanninku da kakannin kakanninku har zuwa iyayenku da ku kawunanku, duka Allah subhanahu wata'ala shine ya halicce ku. To ku bauta mishi shi kadai tare da kadai tashi a cikin bauta ɗin nan. La'allakum tattaqun, haƙiƙa idan kuka kadaita Allah da bauta, kuka bauta mishi shi kadai wahdahu la sharika la, tattaqun, lalle za ku samu tsoron Allah, za ku samu takawa, za ku samu kariya ga iqabahu, gabanin azabar Ubangiji, bi ibadatihi, ta hanyar yi mishi bauta subhanahu wata'ala. Qala al-mufassiru, shi ya ce Imamu Suyuti ya ce wal alla fil asli litaraji. Malaman balaga suna cewa idan aka yi amfani da lafazin la'alla, watan fata ce. Kamar mu da Hausa a ce ina so in je wuri kaza, watakila in samu kaza, kaga raja'i ne, ana fatar a samu. To shine Shehu radiyallahu ta'ala anhu yace al-Imam Suyuti yayi amfani da lafaz, ya ce la'alla fil asli, asalin la'alla a larabci litaraji, ana amfani da ita ne domin ƙauna, ana fata. Wa fi kalamihi ta'ala, to amma a maganar Allah fa, shi ma Allah fata yake yi, ga Allah zai yi fata, ka gani. Don haka a asalin kalmar la'alla a larabci litaraji, ta fata ce, ta fata ce. To amma ga haƙƙin Allah subhanahu wata'ala fa, shine shi ce litta haƙiƙi, wannan tabbas ce. Mu da abbayi fararri ƙararri gajiyayi, muna da buƙata zuwa ga mahalicci na farkon da baya da faruwa, na ƙarshen da baya da ƙarewa, mai iko akan kowa da komi, mu ke da fata zuwa gare shi. Amma shi Allah subhanahu wataala idan zai yi hukunci akan bayan shi mu, to tabbas sai ba maganar fata bace ba, domin ba abin da ya buwaye Allah. Allah fa'alul lima yuridu ne, Allah yana aikata duk abin da ya so subhanahu wataala. Don haka la'alla ga haƙƙin Allah litta haƙiƙi ta tabbas ce. La'allakum tattaqun, Allah subhanahu wataala ya ce idan kuka bauta mishi da kuma tare da tauhidi, tabbas za ku samu kariya ta azabar shi, watan da yin bauta ɗin ta Allah. Duk wanda ya ga Allah ya azabtar, to ya butulce ma Ubangiji ne, bai kaɗaita Allah ba da bauta kuma bai mishi ibadar ba. Amma muddin mutum ya kaɗaita Allah kuma ya bauta mishi, to shi kenan ya kare kan shi gabanin azabar Ubangiji, Allah ba zai azabtar da shi ya ba. Walakin al'abda huna, sai dai bawa anan, amarahu Allah tabaraka wa ta'ala, Allah mai albarka da ɗaukaka ya umurci dukkan bayan shi baki ɗaya, ya umurci kowane bawa daga cikin bayan shi an yi ƙima ibadatan lahi, ya tsaida bautar Allah, wa yuwahhida rabbahu, kuma ya kaɗaita ubangijin shi. Wa ma'a zalika, amma tare da haka nan, la ya'manu, kar ya ce yana da tabbas, yana da garanti. Kai bawa, duk yadda ka bauta ma Allah, duk yadda kake ganin kana kan daidai, duk yadda kake ganin kana kwatantawa, to har yanzu tsakaninka da Ubangiji fata ce. Ba za ka ce ai tabbas, ai mu a dai mutum kawai, mu a dai mutum kawai. Wannan kuskure ne ba ɗan kaɗan ba. Allah ba ya da dole. Don haka shi ba magana ce ai ni na san tabbas mutuwa kawai ta rage, ai da mu mutu shikenan. A'a, duk yadda kake ganin kana bauta, tsakaninka da Ubangiji fata ce. To in Allah bai karɓa ba, Allah yana da dole? Allah bai da dole. In bai karɓa ba, kana da la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Ba a tambayar Allah game da abin da Allah ya yi. Don haka duk yadda kake ganin kana kan daidai, duk yadda kake ganin kana kwatanta bautar Allah, to karka yanke, wato karka yi yanke. A'a, kullum ka zama cikin fata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zuwa ganin wani daga cikin sahabban shi baya da lafiya, rashin lafiyar shi ta yi nauyi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tambayar wannan sahabi, yana ce mishi: kaifa tajidullaha, ya kake jin tsakaninka da Allah, ya kake jin Ubangiji a zuciyarka yanzu? Sai ya ce: ya Rasulallahi, arjullaha wa akhsha dhunubi. Yace arjullaha wa akhsha dhunubi. Yace ya uban ya Rasulallahi, lalle ina fatan samun rahmar Allah, amma ina tsoron kuma kar Allah ya kama ni da zunubaina. Ina fatar samun rahmar Allah, Domin na yi imani da shi, kuma shi Allah ya san na yi imani da shi. Ya Rasulullahi, na yi imani da kai kuma na gaskata ka, kuma kai ma ka shaida. Ya ce amma duk da haka kuma wa akhsha zunubi, ina jin tsoron zunubaina, kar ya zanto cewa a wajen awo zunuban sun taushe ayyukan na ƙwarai, to ina jin tsoron haka. Da ya faɗi wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗannan ababe guda biyu da ka ambata ba su taɓa haɗuwa a zuciyar bawa ba face Allah ya mishi gafara. Ya zan ɗai ɓangaren kana fatar tun da a rayuwarka ka taɓa la ilaha illallah. Duk musulmi komin lalacewar shi ai ya taɓa cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya taɓa cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ya taɓa cewa astaghfirullah, ya taɓa karatun alqur'ani, ya taɓa yin sadaka, ya taɓa azumi, ya taɓa sadar da zumunci. To yana fatar waɗannan ababe Allah ya karɓa mishi. To amma kuma yana jin tsoron kuma an taɓa cewa Allah ya ce kar a yi yayi, an taɓa cewa Allah ya ce a yi bai yi ba. To sai zan kuma yana jin tsoron kar a kama shi da me wancan laifuka ɗin, ya zan ba a dubi ayyukan da ya na daidai ba, an dubi ƙila kuma ayyukan marasa kyau ɗin sun fi yawa. To shi yasa ake son bawa ya zama bainal khawfi war raja'i, tsakanin fata, tsoro da fata. Shine malamai suke cewa watan kamar tsuntsu ne, babu yanda za a yi tsuntsu ya tashi da fiffike ɗaya, ko yana tserewa da fiffike ɗaya. Har gobe da jibi in kana son ka yi kiwo, tsuntsun da kake gudun ya gudu ya tsere ma, komin gudun shi ba sai ka wahalar datse mishi fikafikan duka ba. Da ka datse na dama ba zai iya tashi da na hagu kawai ba, in ka datse na hagu ba zai iya tashi na dama kawai ba. To shine misalin mumini, haka ake son ya zama. In ya zan gabaki ɗaya fikafikan shi, an fahimci ma'ana na dama ne, ma'ana fata ce ba na hagu, zai tashi? In ya zan duka na hagu ne zai tashi? Dole a samu fiffiken dama shine fata, a samu fiffiken hagu shine mai tsoro na laifi. To haka ake son bawa ya zama bainal khawfi war raja'i, tsakanin fata da tsoro. Mu yi fatar Allah ya karɓa mana ɗan ababen da muke koya suke, tunda ko da muke gajiyayyu, ko da muke ba kowa ba, la ilaha illallah da muke a bakunan mu ai wata abu ce ita. La ilaha illallah babban al'amari ce. Yawwa, ko da muke ba kowa ba, sallah wata abu ce, babban al'amari ce. To alhamdulillah muna la ilaha illallah, muna sallah, mun yadda da Allah, mun yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun yadda da addinin musulunci. Ko da ko muna laifuka, muna yin laifukan ne a matsayin kasawar mu, ba muna yi a matsayin rashin yarda da Allah ba ne subhanahu wataala. To saboda haka shi bawa ya zanto cewa kar ya yi yanke da cewa a'a ai shi garanti ne, babu wanda ke da certificate na an ce da ka je ka nuna ka shiga aljanna, akwai shi? Fata ce ake, fata ce. To shine shi bawa ko yaushe kasance cewa yana fata ne, kar a same shi a matsayin yana ba da tabbaci cewa ai shi tabbas garanti ne. A shine ma'ana la ya amanu, kar ya samu aminci gaba ɗaya. Allah yana cewa la ya amanu makarallahi illal qawmul khasirun, ba mai amincewa ya ce duk yadda Allah ya yi ai duk ɗai, a'a. To ba mai yin haka na sai waɗanda suke masu khasara, Allah ta'ala ya kare mu. Bal abinda ake so gabawa ya ruju, ya rinka fatan rahmar Ubangiji, domin Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahmata ta fi komi faɗi, komi yawan zunubanmu rahmar Allah ta fi shi faɗi. Ubangiji subhanahu wataala a hadisi qudsi yana cewa ya kai dan adam ko ya bani adama, law ataitani bi qurabil ardi khadaya thumma laqitani la tushriku bi shay'an, me ya ce? La ataituka bi qurabiha maghfira. Allah subhanahu wataala hadisi qudsi yake cewa ya kai dan adam, da a ce zaka zo mini, ma'ana zaka mutu ka haɗu da ni kana da zunubai sun kai yawan ƙasar duniya, turbaya ta duniya, yawan ƙasar duniya gaba ɗaya, bi qurabil ardi, da za ka haɗu da ni kana da zunubai yawan su ya kai yawan ƙasar duniya. Da ko ƙasar nan garin wasan iyaka adadin yawanta, ko ta nan garin kaɗai ba ta jiha ba. To amma Ubangiji subhanahu wataala ce da za ka haɗu da ni ka zo mini da zunubai kusakurai adadin yawan turbayar duniya gaba ɗaya, sun malakita ni, amma kai sa'a ka gamu da ni, la tushriku bi shay'an, baka tara komi da ni a wajen bauta, baka yi shirka ba, la ataituka bi qurabiha magfiratan. Idan ka zo min da kusakurai miliyan 100, zan zo maka da gafara miliyan 101. To ina sauran kuskure? Kaga har Allah ga kenan. Yawwa, to mutum ya rinka fatar haka din cewa lallai duk musulmi alhamdulillah Allah guda ne a zuciyar shi, ba wani musulmin da ke jin Allah biyu ne ko Allah uku ne.
Alhamdulillah, dukkaninmu nan ne Allah ya sani abin da ke cikin zuciyarmu, Allah guda ne, wahdahu la sharika la. Domin mun yi imani da Alqur'ani, kuma Alqur'ani ya gaya mana cewa qul huwallahu ahadun, ka gaya musu Allah guda ne tilo, subhanahu wata'ala. To shine fala'alla huna la tahtaju littawili. Shi ya ce la'alla a nan ba ta buƙatar tawili. La'alla al-abda, wataƙila la'alla ta bawa, yarju, ta fata ce, an yakuna minal muttaqina, bawa yana fatar ya me ya zanto cikin masu tsoron Allah. Alladhi ja'ala lakum al-arda firasha. Har yanzu daga sifofin Ubangiji subhanahu wataala da cikar ikon shi, Ubangijin da aka ce ku bauta mawa shi ɗai ɗin nan, alladhi shine fa wanda ja'ala al-arda, ya sanya muku ƙasa, firashan, a shimfiɗe. Ubangijin da aka ce ku bauta mawa fa shine wanda ya sanya muku ƙasa a shimfiɗe, lebur. Wato yana daga luɗufi na Ubangiji yadda ya daidaita muna ƙasa. Yanzu da a ce ƙasa ta yi tudu da kware, ta yi hawa da gangara ko ina, da Allah ya za mu yi rayuwa? Kana ganin mota, in ba injinin ta lafiyar shi ta isa ba, in ta zo za ta hau tsauni, za ta hau tudu, ya take yi? Ita ke da injin. To kai da baka da fa? Yanzu ala sabili misal, waɗanda ke zuwa aiki haji ko umara, ɗan tudun nan da ake haihewa in ana son a je harami daga share Mansur, ya labari yake? Duk wanda ya taɓa zaka je a ce ai shi hawan nan dai, hawan nan dai, kuma a gane kuma bai wuce kilomita 3 ne ina ga zuwa 4 ba. To yanzu da Allah subhanahu ta'ala bai ma ƙasa lebur ba, ya zana sai mun yi wannan hawan kamar mu wuntsula baya, ya rayuwar za ta zama? A ce in ka fito daga wannan unguwa, kamin ka je waccan unguwa sai ka hau tudu ka gangare kamar ka dursu ne. To inda Allah bai shimfiɗa mana ƙasa a shimfiɗa lebur ba, ya rayuwar za ta zame mana? Kaga za a sha wahala. Amma saboda luɗufin Ubangiji sai ya daidaita mana ita ƙasar lebur. Ba kuma daidaita mana ita lebur ɗin ne kaɗai baiwar ba, sai kuma ta zama watan tsaka-tsakiya daidai buƙatar mu, ba ta yi tsauri ƙwarai ba. Yanzu da ƙasar ta yi tsauri, wannan ƙasa da muke takawa, da ta yi tsauri kamar fan dutse, kamar falalan dutse, da Allah wata nawa za ka ba ƙawahuwan mu? In dai takalma ne, yanzu duk wanda ke tafiya a bisa dutse, a ce dare da rana, safe da marece akan dutse ne zaka rinka tafiya, wallahi baka wata sai takalmin ka ya suɗe. To ka gani, to in takalmin ka ya suɗe, ina kuma suɗe ta yau? Kaga kamar ka ta yau. To ka gani, kafa ce za ta kware. To sai cikin luɗufin Ubangiji sai ya zanto ƙasar ba ta irin wannan mummunan tsaurin ba. Sannan kuma da ta yi taushi da yawa, irin taushin laka, in ka sa kafar ka aza sai ta yi me? Sai ta yi ƙasa. In ka ɗaga gudan kamin ka ciro ta fa, ita ma ƙasa ta yi. To ashe ka ga da ya za mu yi rayuwa kenan? To amma saboda luɗufin Ubangiji sai ya daidaita mana ƙasar, ba ta yi tsauri ƙwarai ba bale mu wahala, ba ta yi taushi ƙwarai ba bale mu wahala, sai ta zama daidai da daida. Duk yana cikin ja'ala lakumul arda firasha, Allah ya sanya muku ƙasa a shimfiɗe. An fahimci ma'ana shimfiɗe. Bayyana tauhidahu, Allah maɗaukin sarki ya bayyana kaɗaituwar shi. Allahu, Allah maɗaukin sarki, mallam ya arifu. Kamar wannan aya tana nuna cewa to a ji da kyau, duk wanda bai san kaɗan daga sifofin Ubangiji ba da cikar ikon Allah, huwa, to ga yadda yake. Na farko, allazi ja'ala lakum al-arda firasha, Ubangiji fa shine wanda ya sanya muku ƙasa a shimfiɗe. La ghayatan fi salabati, kun jiya ba, bata kai matuƙa cikin tsauri ba ta zan kamar dutse, wallu yunati, kuma bata yi takaf sosai a cikin lauɗi ba. Yanzu ko gulbi ka je inda wannan abu da ake ce ma laɓu-laɓu ɗin nan, ko khadkhad, wanda fuka suke ce ma al-khadkhad ɗin nan, in za ka yi tafiya a cikin wani ya yake aiki ne. In ka fito ruwa baka iya kaiwa inda ƙasa take da tsauri ba, wahala ce ba ai kaɗan ba, kana yi ƙahon kana shigewa cikin ƙasa kana zaro su da ƙyat. An fahimci ma'ana? To shine sai ya zanto cewa bata kai matuƙa a cikin tsauri ba, wallu yunati, kuma bata kai matuƙa a cikin lauɗi ba. In abin ya zama haka, fala yumkinul istiqrar. In ƙasar ta yi tsauri, ba wai rayuwar ba ma, ginawar ma, inda ƙasar ta yi tsauri kamar dutse, masu gina ƙasa ya labari? Yanzu na ƴan uwanmu da ke sana'a bugun dutse di ba a gani, in ana so a fidda dutsen kankare, to in duk ƙasar ta zama ba mai taushi, duk haka take da kasan dutsen kankaren, sai an sara ta aka ɗin a yi ɗakuna, to ya labari yake kuma? Kaga ba sauƙi ai. To sannan kuma na ta yi lauɗi da yawa, Da Allah za a yi a jera bulon ya yi tsauri har a jera wani bisa wani, wani bisa wani, in duk ta yi lauɗi gaba ɗaya. Kaga ɗakuna ba za su samu ba kenan, za mu koma kwana a ƙarƙashin bishiyoyi kenan. Ka gani? To duk wanda yana cikin cikar iko na Allah da hikimomin Ubangiji da ya sanya ƙasar ta zama tsaka-tsakiya, ba ta kai matuƙa a cikin tsauri ba ko kuma taushi. Fala yumkinul istiqraru alaiha, balantana ya zanto zama ba zai yi akan ta ba. Ja'alha, sai Allah madaukin sarki ya sanya ta sulbatan, mai tsauri tsauri, walayyinatan, mai taushi taushi, ba tsauri ƙwarai ba, ba kuma taushi ƙwarai ba, hatta yumkinal istiqraru alaiha, har ya zanto zama da rayuwa yana yiwa a kanta. In shi ita qa'iman, in kaga dama ka yi tafiya a tsaye, wa in shi ita qa'idan, in kaga dama ka zauna a ƙasar, wa in shi ita multaji'an, in ma kaga dama ka kwanta, shine mudji'an. Was sama'a bina'a, sannan yana daga iko na Allah ya sanya waje alas sama'a bina'an kenan, ya sanya sama waton a gine. Wallazi rafa'a hadha suqufa, yana daga iko na Allah shine wanda ya cire wannan rufi fauqana a saman mu, bina'an ya zama gini alaina a saman mu. Amma duk da yake an ambace shi a matsayin bina'u gini, to ba kuma irin ginin mutane ba, don yadda Allah subhanahu wataala ya saba da duk halittar shi a zatin shi da ayyukan shi da sifofin shi, haka cikin komi nashi laisa kamithlihi shay'un. To ko da aka ambaci samar da matsayin gini, to ba irin ginin mu ba. Abinda zai tabbatar muna da haka, ka dubi irin faɗin sama, amma ba inda fila take ko guda. To inda ginin ɗan adam ne fa, komin ƙwarewar injiniyoyi, muddin faɗaki falo ya kai kafa 15 zuwa 25, wallahi sai an sami shi fila. In ko ba a sami shi fila ba, ba shi 'yan watanni ko shekaru za a ga fara tsagawa. Dole sai an yi dabarun sa filoli, an yi mai an tattallabe shi. Yawwa, ko gine-ginen mu ga sunan yanzu, dole sai an gwama filoli, an ɗaura linta, an yi mai don me, don dai ƙasa ta iya ɗaukar sama ɗin. To amma shi Allah subhanahu ta'ala jini alladhi rafa'a as-samawati bi ghairi amadin tarawnaha, Allah madaukakin sarki shine wanda ya cire sammai gaba ɗai ba tare da wata fila guda da za ku iya gani ba, subhanahu wa ta'ala. To shine ya cire sama watan gini fauqana bina'an alaina wa anzala. Sannan kuma yana da gaskiyar iko na Allah, anzala ma'an, ya saukar da ruwa. An fahimci ma'ana? Ya saukar da ruwa minas sama'i, daga sama. Allahu akbar. Ya saukar da ruwa daga sama, kuma sanda Allah yake fidda ruwan daga sama, baka hango inda ta tsatsage din, kana hango kusurwoyin da ruwan ke fitowa? Baka gani, baka ganin inda ruwan ke fitowa. Allah subhanahu ta'ala anzala ma'an, shine daga cikin ikon shi ya saukar da ruwa minas sama'i, daga sama. Akhraja ma'al matari, Allah ya fidda ruwan sama minas sama'i, daga sama, min jihati sama'i, ai ta fuskar sama, minas sahabati, daga giragizai. Fasahabatu fawqana, mu a sama mu in muka cire kai muka hango ruwan muke hangowa, menene muke hangowa? Giragizai ne muke hangowa, hadari ko ba ga in za a yi ruwa, giragizai ne muke hangowa fawqana, a saman mu. Wa kullu ma kana fawqal insani yumkinu an yi utabara sama'an. Shehu ya ce to kuma a lura da kyau, duk abin da ya zama a saman mutum ana iya kira shi da sunan sama, ba wai sai waccan sama da muke hange ba. A larabci kullu ma huwa sama'a fauqaka fa huwa sama'uka, duk abin da yake saman birbishin kanka saman ka ne. Ina ga wannan ma'lumun ne bid darura, in ji Laraba, an san haka. Yanzu a ofis, an fahimci ma'ana, wanda a saman ka, mai gidanka a ofis zai bi ka matsayi, zaka cewa ai wane yana sama na a ofis, yana sama na, yana sama gare ni. Kana nuna yana saman kanka zaune? Me kake nufi? Ila ma ka fi shi tsayi, in maganar tsayi ce, ka fi shi cirawa sama, amma kana nufin cewa me ya fi ka matsayi, sai ka ce yana sama na, kuma kujerar shi ta fi taka, kuma ba ta yin ba in kujerar ce, kuma gane ba, in kujerar ce wanda ake gani ba ta fi ba, amma kana nufin yana saman ka daga daraja, a ɗaukaka yana saman ka. To shine shi yake gaya mana, ko abu makaranta zaka ji an ce wani fa da kuke gani yana saman mu a makaranta, ba wai yana saman aji ba, saman bene ba ne ba, ko yana saman bene ne ba, yana saman bene ba ne ba, amma kana nufin ya fi ka matsayi da ɗaukaka. To shine shehu yake ce mana, ya ce kullu ma kana fawqal insani, duk abin da ya zamo birbishin mutum, yumkinu an yi utabara, ana yi mashi ibara, a ambace shi da ce mishi me sama'an, a ce mai sama.
Fal mataru, ruwa, yanzilu minas sama'i, suna saukowa daga sama, awwalan farko, thumma yanzilu ila sahabi, don haka sai kuma su sauko ga giragizai. Don ita ma giragizan ai ba cikin sama take, ko cikin sama take? Ina giragizai take? Ƙasan sama take. Don sama tana sama. Yanzu in ka hau jirgi ba ratsa giragizan ka wuce ba, kana kallo ta taga yadda kuke ratsa giragizan kuna wuce su. Ashe ba su ne saman ba, su ne kamar marhi ne na ƙasa da ya rufe sama ba a gani. In mutum na son zuwa sama sai ya yi mai, sai ya ratsa, sai ya bi ta giragizai ɗin, amma giragizan ba su ne saman ba. Don haka ashe ruwan ba daga giragizan ba ne, daga sama ne suke saukowa zuwa mai giragizan zuwa gare mu mu ƙasa. An fahimci ma'ana? To shine shehu yake gaya mana radiyallahu ta'ala anhu, ya ce fasahabatu fawqana wa kullu ma kana fawqa al-insani. Duk mun karanta wannan ne. A thumma yanzulu ila sahabi wa min sahabi, da ruwan in ya sauko daga sama zuwa ga giragizai, sai kuma daga giragizan ila al-ardi ya sauko ƙasa. Fa ba'dul arabi, shi yasa sashen Larabawa yusammil matara sama'an, suna ce ma ruwan saman ma sama'u, har ruwan saman ma suna ce mishi sama'u. Saboda me? Saboda daga saman yake zuwa. An fahimci ma'ana? To shine fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Sannan fa akhraja, daga cikar iko na Allah, bayan da ya saukar da ruwan daga sama, sai ya zanto fa akhraja rizqan, sai Allah madaukakin sarki ya fidda arziki, shine abinci. Da yawa a Alkur'ani in ka ga amfani da lafazin rizqu ba ana nufin kuɗi ba, kamar da na yi bayani a karatunmu na jiya. Wato in aka ce rizqu mafi yawan Alkur'ani ba ana nufin kuɗi ba. Mu yanzu al'adance aka ce wane mai arziki ne ko wane yana da arziki, abinda zai zo mana a tunani yana da kuɗi fala-fala ko. To a Larabci idan aka ce rizqu, musamman a Alkur'ani, galiban duk inda ake amfani da lafazin rizqu ana nufin at-ta'amu, abinci ake nufi. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ba wata dabba bisa bayan ƙasa, ma'ana wata halitta. Ai ana cewa ai dukkan halitta mai taya bisa ƙasa ai dabba ce ko? Kullu ma ya dubbu ala wajhil ardi fa huwa dabbatun. Duk abin da ke tafiya wata a bisa ƙasa dabba ne. An fahimci ma'ana? To Allah subhanahu wa ta'ala ce babu wani abu mai rai mai numfashi wanda yake tafiya bisa ƙasa illa ala Allah rizquha, face ci da shi, abincin shi yana wajen Allah. To in mun ɗauki rizqu da matsayin kuɗi kenan, ba wata halitta bisa bayan ƙasa wadda ba ta da kuɗi. Ai gaga ba shi ba ne ba. Don haka nan rizqu ake nufi. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, kaga nan abinci ake nufi. Kullama dakhala alaiha Zakariya al mihraba wajada indaha rizqa, ay wajada indaha ta'aman. Kaga wajada indaha rizqa, kaga rizqu nan ne abinci kenan. An fahimci ma'ana? Haka kuma ya atiha rizquha ragadan, kaga shi ma abinci ake nufi. La taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Narzuqukum, mu ke ci da ku da su ɗiyan naku. Da kar ku yi wahala kashe ɗiyan ku, dan da duk ciyarwa ce. Wato rizqu anan duk ana nufin me? Abinci ake nufi. Allahu yarzuquha wa iyyakum. To duk dai duk inda yazo kan maganar rizqu ana nufin abinci. To shine yace Allah subhanahu wataala yace fa akhraja rizqan lakum, kuma ya fidda abinci gare ku, bihi, a dalilin wannan ba'u sababi ake ce, ai bi sababil matsari, a dalilin ruwan saman nan ne. Shikka gonaki sun taba tsiri ba ai ruwan sama ba. To ashe kaga dalilin saukar ruwan saman nan ne Allah ke fidda abintai lakum gare ku, cewa da mu mutane kenan, min anwa'i thamarati, na nau'o'an abintai, na nau'o'an 'ya'yan watan ice, nau'o'an 'ya'yan ice. Ruwan nan da yake sauka daga sama guda ne, amma in ya sauka a gonar da aka shika dawa, dawa ta yi me? Ta tsiro. In ruwan ya sauka a gonar da aka shika wake, wake zai fito. In ya sauka a gonar da aka shika gero, in ya taru a me, a inda aka a fadamar da aka shika shinkafa, ka gani. Amma ruwan kala kala ne, su duk guda ne, ko ba gane ba? Sai dai duk gonar da ya sauka, abin da aka shika a gonar shine zai fito, amma abin da ya dalilin fitar duk guda ne, shine ruwa. To shine na Ubangiji ga fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Shi yasa shehu sai ya ce min anwa'i thamarati, domin 'ya'yan icen kala kala ne. In ya sauka a gonar dabinai, dabino zai In ya sauka a gonar inabai, in ya sauka a gonar mangoro, gadinar mangoro, ta kashuna, ta lemu, ta me, duk dai ruwan shine kalan. Ba wai ruwan dabino daban ba, ruwan mangoro daban, ruwan kashuna daban, haka ne? Ko ruwan da ke fidda gero daban, ruwan da ke fidda dawa da masara da kaga duk ruwan shi dai ne. Amma sai Allah ya fitar da anwa'i thamarati, nau'o'an 'ya'yan ice gare ku, ta'kulunahu, ku ci ku kawunan kuɗin, wa ta'alifuna bihi dawabakum, kuma ku kiyata dabbobinku da wannan 'ya'yan ice din. Mata'an lakum kenan wa li an'amikum, jin daɗin ku da dabbobinku. Daga waɗannan ababen da Allah yake fitarwa na gonaki a dalilin saukar ruwan sama, abincinmu ne, abincin dabbobinmu ne. Misali kamar dawa, in aka girbe ta aka yanke kanun nata mai tsaba ɗin, karan wa yake ci? Dabbobinmu ke ci. Mu mu canye 'ya'yan, dabbobinmu su canye karan, haka ne ko? Gero idan aka masara duk haka ne, gyaɗa haka ne ko? In muka gino mu canye ƙwayar, dabbobi mu su ci hakin. Wake mu canye ƙwayar, dabbobi mu su ci hakin. To shine watan ta'akuluna, ku ci ku daga 'ya'yan icen, wa ta'alifuna bihi dawabakum, kuma ku kiyata dabbobinku da ganyayen da kararen. To ubangijin da ya muku haka, to ai shine kaɗai ya cancanci bauta. Kuma in ba shi ba, ba mai iya wannan iko in ba Allah ba. Wa yake iya halittar mutum? Allah. Wa yake iya raya shi? Wane ne ke azurta shi? Wane ne ke bashi lafiya? Wane ne ke mishi abin da yake so? Allah ne shi kadai, wahdahu la sharika la. To ubangijin da yake da waɗannan sifofi, fala taj'alu andadan, kar ku yadda ku sanya mishi, ku sanya kiyoshi lillahi ga Allah. Ku ce ga Allah abin bauta kuma ga wani abin bauta banda Allah ko alama. Allah shi kadai yake, wahdahu la sharika la. Kar ku sanya ma Allah kiyoshi fil ibadati, a cikin bauta. Wa antum ta'lamuna, alhali kuna sane, la ta'budu ghayrallahi. Ku mutane musulmai, kar ku yadda ku bauta ma wani Allah tabaraka wa ta'ala mai albarka da ɗaukaka. Wa antum ta'lamuna, tare da kun san cewa annahu, shi Allah shi kadai ne, huwal khaliqu, shine mahalicci, domin babu wanda ya halitta tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Idza alima al-insanu, idan bawa ya san anna Allah huwal khaliqu, cewa Allah shine mahalicci, ya alamu annahu la yastahiqu minhu al-ibadata illa Allah. Zai gano kenan tunda ya yarda da Allah shi kadai ne mahalicci, zai gano kenan ba wanda kuma ya cancanci bautar shi sai wa? Sai mahaliccin nan subhanahu wataala shi kadai. Allahu akbar. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce asharatun, akwai wasu mutane guda 10, minal magrurina, suna cikin waɗanda ake rudi, ana ruɗin su. Man Arafa, duk wanda ya san anna Allah khaliquhu, duk wanda ya san lalle Allah mahaliccin shi ne, walam ya abudhu, kuma bai bauta mishi ba, to lalle wannan an ruɗe shi. Ka yarda da cewa Allah shine mahaliccin ka, amma kuma ka ki bauta mishi, to lalle wannan mutum ya zama ruɗaɗɗe, an ruɗe shi. Wa man Arafa anna Allah raziquhu, duk wanda ya san cewa Allah shi kadai ne mai iya azurta shi, Allah ne ke bashi abinci, Allah ne ke azurta shi, wa lam yatma inna bihi, amma bai natsu da cewa Allah ne ka iya ba da arziki bai koma yana nema ga wani, shi ma an ruɗe shi. Ko ga mafi yawan musulmi ba haka muke ma. Duk musulmi ya yarda da ba mai azurtawa sai Allah. To amma me yasa ko shi kana can wurin, ko shi kana wurin wani? Ina ya kamata ka dage? Ƙofar Allah. Tunda ka yarda da Allah shi kadai ne ke azurtawa. In Allah ya ga damar azurta ka, kowa na so ko ba ya so, sai ka samu. In Allah ya biyo da arzikin shi ta wajen arzikinka ta wajen shi, wallahi bai san da arzikin zai kawo maka ba. To ka gani. To saboda haka watan cikin mutane guda 10 da suke ababen rudi, wa man Arafa anna Allah raziquhu, duk wanda ya san Allah ne mai azurtawa, amma wala mai inna bihi, kuma bai natsu da Allah ba, ya koma yana fiɗa ga wani Allah, to shi ma an ruɗe shi, an yi aikin banza, lallai kam an ruɗe shi. Wa man Arafa anna duniya za'ilatun, duk wanda ya san cewa duniya mai gushewa ce, za ta ƙare, amma waya milu ilaiha, kuma ya karkata gare ta. Kuma duk mun san haka ba, duk kusan musulmi ya san wannan. Akwai musulmin da bai san Allah ne ke azurtawa ba? To me yasa kuma muke dogara ga wani shi? Akwai wanda bai san duniya za ta ƙare ba? Daga musulmi duk mun iman da duniya za ta ƙare, domin Allah ya gaya mana kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. To shine ya ce wa man Arafa anna dunya za'ilatun, duk wanda ya san duniya mai gushewa ce, amma waya milu ilaiha, Kuma ya koma yana karkata gare ta, ya atamidu alaiha, ya dogara gare ta saboda Allah. An fahimci ma'ana? Yanzu ka san wannan abu misali saman ruwa yake, amma ko ba jima yana iya kaucewa ka tsunduma cikin ruwan. Don Allah kana dogara gare shi? To kaga mutum, duk mutumin da ya san duniya mai gushewa ce, kuma amma ya zan yana dogara a kanta, ya karkata gare ta, lalle shi ma wannan an ruɗe shi. Mutum na nawa kenan? Na uku, wa man Arafa anna warathatahu a ada'un lahu, duk wanda ya san magadan shi cikin su akwai makiyanai, wa yajma'u lahumul mala, amma ya zan ya ta wahala wurin tara musu kuɗi. An fahimci ma'ana? Ya ta wahala, wa ya turku nafsahu, shi bai tara ma kai ne komi ba, shi ma ba a ruɗe shi ba. Akwai cikin mu musulmi da ba mu san cewa duk abin da ka tara a duniya a tsawon lokacin da yake naka, lokacin da shedarka ke zuwa ta dawo. Amma daga san da shedarka ta je bata dawo ba, abin da ka tara naka ne? Nawa ne ne magadan nan suwa? To in ma gaɗiyan ne da sauƙi, ku ce mini hadda su angwayen amarya, ko ba hadda mijin amarya ba? Hadda mijin amaryarka. Shine shi Ali ibn Hussein yake cewa wa fi man lam nuwahhilhu li falsin wa qimati habatin qabla al mamati, yace wa ma huznahu min hillin wa hirmin yuwazza'u fil banina wa fil banati. Yace duk abin da muka tara, ba mu America, ba mu Ingila, in kasaita ta kai, in bata kai ba, ba mu Kano, ba mu Kano, ba mu Kaduna, ba mu Lagos, ko wurin tarawa yaki halal yaki haram, duk abin da lauje yanko ciyawa. To amma idan kuma mutum ya gama duk abin da yake, ajali ya sauka fa, duk ababen nan da ya tara, wa ma huznahu min hillin wa hirmin, duk abin da muka tara na halal da na haram, to kada mu mutu. Amma muna mutuwa yi za'u, za a rabe shi fil banina, a cikin 'ya'yanmu maza, wa fil banati, aylil zakari ko mithlu haddul unthayayn, ko ba gane ba, duk namiji ɗaya yana da rabon mace biyu. Yace to inda ta tsaya haka kila da sauƙi. Sai ya ce wa fi mallam nuwahilhu li falsin, har wanda ba mu yi zaton da muna da rayuwa ba zai iya samu wani rabo a cikin dukiyarmu ko ficika. Wallahi wani attajiri sanda yake rayuwa bai da masaniyar wani in ya mutu shi zai aure matar shi, suna tare fa. Amma sai a wayi gari attajirin ya mutu, wannan wane ya yi mai ya aure matar, ita kuma dama an raba gado an bata miliyoya. Abu na farko za ta fara, za ta ce ai gadon marigayi ya yi mai ya tsuha, a canza sabo. Kuma gane ba, in ta gaji irin jifa-jifan nan BMW, sai ta ce mai gida bai kamata kana yawo ƙasa ba, alaran ma afuwan. Sai kuma gane ba, sai kawai sai ta ce da Allah ai cikin motocin ga a ɗan duba. Bayan ɗan wani lokaci in zama ya daɗi, to ai malam bai kamata kana ta zama haka nan ba, ya kamata a ɗan buɗe wani ɗan shago saboda a ɗan samu abin da za a kula da yara. Shi kenan kawai sai ta rubuta ciro miliyan 10 a fara zuba. Ko ba gane ba, suna wani shi a cibilis. Kaga shi wancan da ya tara kuɗi yana ta yana shan hisabi. To yana ta yana shan hisabi, ai ba mu sani ba gani, yana ta yana shan hisabi. Amma ga alaran wanda yake kila lokacin gugan mota yake yi, ko ba gane ba, dan aikin gida ne, amma yana mutuwa amarya na ta kyashe, shikenan an raba dukiyar, ta raba ta bashi. Sai a je Dubai kawai, a je a nan shakata honeymoon. Duk da dukiyar nan da wancan ya tara, ya gama batawa da uwayen shi da yan uwan shi da abokan arziki, duk wurin tara dukiyar, kuma ƙarshe kun ga inda dukiyar ta koma. Subhanallah. To haka abun yake ai, ka gani. To shine duk wanda ya san cewa ga dukiya ta in ya tara, watan makiya ne yake tara mawa, ya kyala kai ne kuma amma ya ci gaba da tara musu, lalaba ruɗe shi ba. Me ya kamata ya yi? Wacce ce tashi da yake tarawa? Ta lahira. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra. Duk abin da za ku gabatar. To amma zaka ga shi yasa malamai suke cewa babu wani ɗaya daga cikin ku, kuma hadisi ne, babu wani ɗaya daga cikin ku face dukiyar magajin shi ya fi so fiye da tashi. Babu wani a cikin ku face ya fi son dukiyar magajin shi fiye da tashi. Sabai suka ce, Rasulullahi, wane ne zai fi son dukiyar magajin shi fiye da tashi? Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ai abin da dukiyar ka wadda ka gabatar zuwa lahira kai alkhairi da ita, ta magadin ka wadda kai me wadda ka ɓoye.
To don Allah, dukiyar cikin safe ɗin nan da muke ɓoyewa, in muna da, ni dai ban da shi, misali nake yi, dukiyar cikin safe ɗin nan da ake ɓoyewa da wadda ake ɓoyewa a manyan bankuna, a account account na bankuna, don Allah, da wadda muke ɗauka mu raba mu almajirai, wacce ce muka fi so? To wacce ce tamu? Wadda an garaba alma ita ce tajiduhu inda Allahi. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan. Yawa, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Abinda kuka bayani Allah zai baku. An ce Sheikh Usman ibn Fodi, Sheikh Usman dan Fodi ta gamu da wallahi bi rahmatihi, watan idan aka kawo ko dukiya ko wani abu na ci, sai ya ce ma Malam Abdullahi Gwandu kanin shi, sai ya ce, "Malam Abdullahi, me shawara? Shin mu ci abun nan ko mu zubar? Mu ci ko mu zubar?" To da yake shi ma Malam Abdullahi Gwandu shi ma ai mai ido da kwalli ne shi ma, kuma shi ma kwakwalwar tana halbawa, memorin lahiya lawai ke. In ya mishi irin wannan tambaya ya fahimta. To in yana ana dan marmarin a yi amfani da abin, sai ya ce mo dibbo mu ci mu zubar. To sai a raba, ko a bashi sai ya ci. Da Allah, abin da aka raba, aka yi bushaci, aka ci abinci, naman kaji, aka ci tuwo, aka sha hura, ƙarshe ina za a da shi? Masai zuwa za a yi a zubar. Amma wanda aka rabarwa shi ne an ka ci, ta jidu inda layi. To Malam Abdullahi Gwantu sai ya fahimta, in ana dan marmari abu sai ya ce mo dibbin mu zubar. To sai a dan cici haka, kaga an zubar kenan. Amma in kuma yana son aita, sai ya ce mo dibbo mu ci, sai ya ce to Abdullahi mu, sai kenan duk sai a rabar, ba a ɗaukar koko mu. An yi mi kenan? Tajidu inda la, an ci kenan. To haka yake. Saboda haka nan, amma sai ka isko a cikin 100,000 nan da ke aljihu, da kyan mutum ya zaro ɗan 200 ɗan Sardauna ya bayar, ya bar nawa? 100,000 ba 200. To in yana son ya tabbatar da 100,000 nan ba 200 ta aljihun shi ba tashi bace, don Allah ya mutu. In yana so ya tabbatar da cewa 100,000 nan ba tashi bace, don Allah shaidan ta ki dawowa in ta fita. Shaidan nan na tafiya ba ta dawo ba, me zai faru? Zaro 100,000 nan za a haɗa cikin sauran, sai a ce a je kotu kawai, ko ba gane ko a gayyato ga malam wani akan maka Allah da Allah ga mu kaza ne yaya, ko ba gane ba, ya bar matan aure kaza, inna ta yana nan, baba na yana nan, don Allah malam muna son a raba muna. Ko ficika ko kwandala ba a zuba, ba a sa a cikin likawari ne a kan shi kabari da ita, sai dai hisabinta. To shi yasa aka ce duk wanda ya san lalle dukiyar da yake tarawa har da makiya ne yake tara mawa, kuma amma ya ci gaba da tara musu, shi bai tara ma kai ne ta lahira ba, to lalle shi ma wannan an yi mai an ruɗe shi. Wa man arafa annal mauta atihi, duk wanda ya san lalle mutuwa na nan tahi, duk wanda ya san lalle mutuwa na nan tahi gare shi, amma walam yasta'idda lahu, bai mata tanadi ba, lalaba a ruɗe shi ba. To cikin mu na akwai wanda bai san mutuwa na zuwa ba? To amma wanne shiri muka yi? Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To Allah ka agaje mu, Allah ka ba mu ikon shiri, Allah ka ba mu ikon tanadi. Duk wanda ya san mutuwa na nan tahe waje nai, amma bai mata shiri ba, lalle an ruɗe shi. In ji Malam Ali na Mangi ko a cikin Infiraji yana sai mu daina faɗin halinta, ‘yan uwa, mu yi tattalinta. Ai yanzu duk maganar mutuwa, an mutu kala kaza, ba kalan mutuwa da ba a gani ba yanzu, tun ma ba yanzu ba, tun ma ba halin da muke ciki ba yanzu. Da haka ashe ba maya ake mutuwar ya kamata yanzu mu mai da hankali ba, wane shiri muka yi ma mutuwar, ko da ta kazo ko da aka yi, tunda kuma sai an yin ai. An mace a gabanka har ma har rashin tsoffinka, amma baka shaida za ka lahira ba, har yanzu baka san za ka lahira ba. Ko a'a, mutum yana ganin bai isa mutuwa ba. Yanzu akwai wani daga cikin mu dan zaman shi ƙarami ya ce bai isa mutuwa ba, kannan shi nawa suka mutu wanda ya girma? Akwai wani shi bari ma aka bai ma ko shaƙi iskan duniya ba ya mutu. Kai kuwa ka shaƙi iskan duniya, kila kai kwana 7 har ka an shi suna. To ga wani can shi ko sunan bai ansa ba ya mutu. To ashe ba maganar ban isa mutuwa ba. Kuma duk halin da kake, duk yadda kake, in ka je, shi yasa Allah subhanahu manzo Allah ya sunnanta mana zuwa makabarta ziyara. Yace kuntu nahaytukum an ziyaratil quburi fazuruha, da na hana ku ziyarar kaburbura, ma yanzu ku je ku ziyarta, fa innaha tudhakkirukum al-akhirata, tana tunatar da ku lahira. In kai kana ganin kasun gumin waliyi ne, to ga wanda ka yadda da yi ka zama waliyin, ga kabari ne nan. Yanzu nan ƙasa Dan Fodiyo akwai wanda bai da Dan Fodiyo waliyi ba ne ba? To je hubba riga yanan kwance.
To kai dan zaman ka na ƙwarai kaga Dan Fodiyo ga nan kwanci kai nan, ashe tana nan ta kanka. An fahimci ma'ana? In kai takamar ka kuɗi, an fahimci ma'ana, ila baka kai kundila ba, ko ba haka masu tarihi suna cewa kundila ko mutum in ya kai kundila kuɗi, kuma gane ba sarkin kuɗi kundila, to ina kundila yake? Innan Kano, irin Kano a ce Bagauda, irin suwa suwa manyan attajiran nan na ƙasa, ina suke? To kusa da kai ma ina mai gidanka? Ila duk kuɗin da kai akwai wanda ka zama ƙarƙashi ne, ka yadda da ayi ka kuɗi sanda yana raye, to ina yake yanzu? In kai malami ne, ga kaburburan malaman ka nan, to yaya? Duk yadda in ma mutum kangara da fandara yake ji, to ga kabarin oga. Ba oga suke ce ma masu gidansu ma a kangara, in mutum shi turowe yake ji da shi, to ga kabarin oga. Ko a gane ba, oga ya sha dalma tuntuni, ga inda aka shike shi. To ashe kaga babu wani yanayin da mutum zai je ya ce wai a'a, shi mutuwa ba ta zuwa. To duk wanda ya san mutuwa na zuwa amma bai mata shiri ba, lalle shi ma ai me an ruɗe shi. Wa man aikana annal qabra manziluhu, duk wanda ya tabbatar da kabari nan ne masaukin shi, nan ne gidan shi na gaskiya, nan ne gidan shi da zai shekaru ɗaruruwa, nan ne gidan shi da zai shekaru dubbai, amma walam ya amuru kun bai raya gidan ba, sai ƙoƙarin laka tayil ya kai, ko a gane ba, da POP a ɗaki, da wanga ɗakin da ya daɗe ciki ne shekara 100, ko in ya yi tsawon rai shekara 300 ne ko misali a bai ko, to ka gani, to ya kake ƙoƙarin liƙa tayil da AC central da me da me a ɗakin da baka shekara 300? Ga ɗakin da wasu na can sun shekara dubbai a kwance ciki ne. To wanne ne ya fi kyau ka gyara? Wancan da za ka yi shekarun nan ba iyaka barkatai. Allahu akbar. Wa man aikana anna al-qabra manziluhu, duk wanda ya tabbatar da kabari nan ne masaukin shi, amma wa lam ya'muru, bai raya shi ba, wa man aika, shi ma an ruɗe shi. Wa man aikana anna sirata mamaruhu, duk wanda ya tabbatar da siradi nan ne mabiyatai, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, duk wanda ya tabbatar da kabari nan ne wurin siradi, sai ya gifta akan siradin nan, walam yukhaffif thiqlahu, amma bai rage mai kai na lodi ba. An fahimci ma'ana? Ai ba lahira ba, ba ket ba siradi ba, nan ma Makka in mutum ya je ina so ya samu sauƙin wahala, bai ci ko guzuri, bai lodin kaya. An fahimci ma'ana? To shine duk wanda ya tabbatar da siradi nan ne mabiya tai kuma ya lodi, da Allah ya ƙetara za ta zama akwai wahala. Za ka ƙetare rami kuma ka ɗauko kaya masu nauyi. Saboda Allah, rami wanda mai tsawo mai zurfi, kuma in mutum ya kucce, Allah tsare, ya wufta ramin nan, sai ya shekara 70 bai kai ga fulon ba. 70 irin na lahira, ba irin na duniya ba. Sai ya shekara 70 kharifan, shekara 70 bai taɓo daɓen wutar jahannama ba in ya kucce akan siraɗin nan. To wanda ke da wannan rami a gabanai, kuma gadar da zai hau ba ta kai kaurin gira ba, sannan kaifinta ya fi na reza, to ita ce mutu kuma ya yi lodin kaya, aga akwai matsala. To shine watan duk wanda ya tabbatar da zai bi ta kan siraɗi amma bai rage ma kai ne lodi ba, ya yi lodi mai nauyi tare zai gitta wannan abu mafi haɗari, shi ma an ruɗe shi. Wa man aikana annan nara mahallul fujjari, duk wanda ya tabbatar da wuta ita ce mahallin kangararru da kafuran bayan Allah, walam ya harab minha, amma bai guje mata ba, shi ma an ruɗe shi. Wa man arafa annal jannata, duk wanda ya san cewa aljanna manzilu ahbabillahi tabaraka wa ta'ala, ita ce masaukin masoya Allah, amma walam ya tsalubha, kuma bai neme ta ba, shi ma an ruɗe shi. Ka sani, ka yadda aljanna lalle ita ce gidan masoya Allah, kuma kai kana cewa kai masoyin Allah ne, amma baka nemi gidan masoya Allah ba. Anya ba ruɗu mutum ba shi ma akwai ruɗu a ciki. To Allah ta'ala ya kare mu. Shine ma'ana wa man aikana anna iblis, abu na ƙarshe, mutum na 10 wanda shi ma an ruɗe shi, yana cikin waɗanda aka ruɗa. Wa man aikana anna iblis aduhu, duk wanda ya san cewa iblis shedan la'antaccen Allah maƙiyi ne, amma walam yuharibhu, bai yaƙe shi ba. Dala ba a ruɗe shi ba. Ka san wane maƙiyinka ne, sa'ar ka yake nema ba dare ba rana, kowane irin shiri yayi, Amma kuma ka zo ka zanna kusa da shi, ka kwanci kana ta sharar kwana. Yaya ka hunce kuma gane ba a gaban makiyinka, kuma gane ba, kana ta sharar kwana, kuma ka san makiyinka ne tabbas, kuma ka san sa'a kai ke nema ya halaka ka, amma ka zo gaban shi kana ta sharar kwana. Dole baka san ruɗaɗɗe ba, an ruɗe mutum. To shi Allah subhanahu wataala ya gaya mana inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Yana neman abokan wuta yake, abokan shiga wuta yake nema. To waɗannan mutane guda 10 tabbas suna cikin waɗanda aka ruɗa. Allah ta'ala ya kare mu. Ala taj'alu lillahi andadan, kar ku sanya ma Allah kiyoshi, wa antum ta'lamuna, kuna sane. Na'am. Wa in kuntum ko?
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa in kuntum fi raibin, ya ku mutanen duniya, idan kun kasance a cikin kokanto, mimma nazzalna ala abdina, game da wannan abu da muke sassabkarwa ga bawanmu, shine alqur'ani. Wato inda lafazin nazzala ko nazzalna ya zo, to wato ana ma unzila mujazza'an kenan, abinda ake saukarwa yanki yanki shine nazzala, sassabkarwa. Amma aka ce anzala, wato jumlatan wahida kenan. Kuma duk Qur'ani ya mana wannan ibara, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. To shine Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ce in kuntum, in kun kasance, fi raibin, a cikin kokanto, mimma nazzalna ala abdina, game da abin da muke sassabkarwa ga bawanmu, da'a ila wahdaniyatillahi tabaraka wa ta'ala, yayi ke wanda yayi kira zuwa ga kadaita Allah mai albarka da ɗaukaka. In kun kasance kuntum fi raibin, kun kasance cikin kokanto, mimma nazzalna ala abdina, ga abin da muka saukar ga babban bawan nan namu, alladhi huwa Muhammadu, wanda shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kenan. Allah ya yadda ya shaidi cewa bawan shi ne. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, annabi Muhammadu kenan. Watan shi yasa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa huwa al-abdu haqqan wal anamu abiduhu. Watan wanda ya amsa sunan shi na bawan Allah kaf halittar Allah ba kamar annabi Muhammadu. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala idan ya kirawo manzon Allah sallallahu alaihi da wannan sifa ta abdu, to bai haɗin suna ne, tare da cewa ba shi kadai ne bawan ba. Amma in Allah ya ambaci manzon Allah da sunan abdu, kaga an sa abdu amma ba a haɗi wa ake nufi ba, to annabi Muhammadu ne. An fahimci ma'ana. Misali, Allah subhanahu ta'ala ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Yabo da godiya sun tabbata ga ubangijin da ya saukar da alkitaba, babban littafin na shine alqur'ani, ala abdihi, ga bawan shi. Kaga bai ce wani ba, amma ba a da ikon cewa a ni ne, ko a ce kai ne, ko a ce annabi Adamu ne, ko a ce annabi Musa ne. A'a, tare da ba haɗu kowane bawan ba ne, amma shi an san shi ne. Kun san misalin? Watan kamar misalin duk sanda ka ji yaro yana cewa Baba Isa ko Baba Isuhu, da Allah baban mahaifin ne? Yawwa, ba mahaifin ba ne da Hausa ko? In mahaifin ne ya zai ce baba kawai, amma in ka ji babawa ne, yawwa, ko kuma aboki, ba gane ba. Amma in dai baban ne, duk ka ji yaro ya zo ya ce Baba Isa aiko ni, ko Baba Yusuf, ko Baba Harunu, wala ba baban ba ne ba. Amma in mahaifin ne zai me zai ce? Baba ya ce yana gaishe ka. Wanda baba ya ce baba ne.
Yawa, ko a gane? Yawa, sai a gane baban shi. To ita ce aka yi. Watan manzon Allah sallallahu alaihi shi ke da sifar ubudiyya, shine al-abdul mutlaqu, shine ke da al-ibadatul mutlaqa, shine wanda ya bauta ma Allah yadda Allah yake so a bauta mishi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Shi yasa sai Allah ya kira shi da wannan. Kaga alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, subhanalladhi asra bi abdihi. Tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya yi isra'i, tafiyar dare da bawan shi. Wa amma ba a haɗi ba. Tabarakal ladhi nazzala alfurqana ala abdihi wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdihi wa innahu lamma qama Abdullahi. Ni ba Abdullahi ba ne gaifa, amma wa ake nufi a nan? Annabi Muhammad. Wane mutum, ba mai iya matsowa nan wurin. Araita alladhi yanha abdan idza salla. Wani abdu ne, ni ne ko kai ne ko shi ne? Annabi Muhammadu dai ne. To shi ke da wannan matsayi, sallallahu alaihi wasallama. Amma ko annabawa da manzanni, idan aka ce abdu din, to in ba annabi Muhammadu ba ne, sai an ce baba wane, sai an irin baba wane ɗin nan ne. Ko menene Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa? Wa zkur abdana Ayyuba. To kaga baba wane kenan ko? Misalin baba wane ne, ka ambata musu bawan mu wane. Ka gani, wa zkur ibadana Ibrahim wa Isma'ila, ibadana Ibrahim wa Isma'ila. In ka ce kaga kamar misalin baba wanan nan ne, kuma ga irin misalin ne shine na baku, ai kuma ganewa. Wani bawan da ba annabi Muhammadu, in Allah ya faɗe shi an waɗi wanda ake nufi. Amma da ka ji bawan mu kawai an yi shiru, annabi Muhammadu ne, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Shi yasa shi da kanshi yake cewa la tuduruni kama atratin nasara ibn Maryam, kar ku giɗaɗa ni a wurin yabo kamar yadda nasara ke giɗaɗa ɗan Maryamu. Wace giɗaɗawa ce nasara suka yi ma annabi Isa? Sun ce mai Allah, sun ce mai ɗan Allah. Wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah, wa qalatil nasara al masih ibn Allah. To manzo Allah ya ce kar ku ce mini haka nan, amma wa qulu Abdul, inna ma ana abdun, wa qulu Abdullahi wa rasulu. Yana nan a Bukhari, ya ce ku dai ce bawan Allah ne. To annabi Muhammadu kenan, sallallahu alaihi wasallama, duk inda Allah ya ambace shi da sunan abdu, to ba sai an faɗi sunan shi ba. Amma wani wanda ba shi bai aka ce abdana, sai an ce wani, kamar baba wanan kenan. Amma baban na kowa kawai sai a ce baba kawai, ba gane ba. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithlihi. To in kuna kokantan Qur'anin ba daga wajen Allah yake ba, shi ya kirkire shi, to fatu bi suratin min mithlihi. In balarabe ne shi, ai kuma larabawa ne. To in ba ku yadda da cewa ni na aiko shi da littafin ba, to ku zo da irin naku littafin kuma. An fahimci ma'ana? Fatu bi suratin min mithlihi, kuma ba Qur'anin gaba ɗaya ba, a'a, bi suratin, sura ƙwara guda tilo tal, ko da mai aya 3, irin wal asri, irin idza jaa, irin inna a'tayna, ba suke da surori ayoyi uku uku ba? To ko irin shi ku zo da shi. Kuma wannan bonanza ce aka yi musu, bonanza ce. Farko abin da Allah subhanahu wataala ya ce, qul la in jitama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu mithli hadha alqur'ani la ya'tuna mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Da qur'ani an ka ce gaba ɗaya, ala an ya'tu bi mithli hadha alqur'ani. Qur'ani yana da sura 114. To wannan bata yi ba, sai aka ce me kuma? Ana mini lokaci ya za mu tsaya a nan kenan, sai dai gobe insha Allah sai mu dora. Amma da muka karanta daidai, Allah ya karɓa muna, wanda muka yi kuskure ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai, ba mu ikon gyarawa. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, na tsaye da na kwance, maza da mata, yara da manya, na birni da na ƙauye, al'umma annabi sallallahu alaihi musulmi duk inda suke ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya kare mu da lafiya, ya sa ta amfani mu duniya da lahira. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Ubangiji Allah ya karɓi azumman mu, Allah ya karɓi karance karancen mu, Allah ya karɓi addu'o'an mu, Allah ya karɓi sadakokin mu. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama da alqur'ani. Gafara da rahama da yanci da Allah yake rabo a wannan wata, Allah ya sada da mu. Dukkanin alkhairan da Allah yake rabo a cikin wannan wata, Allah ka ba mu, Allah ka sada mu ciki. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Duka to mala yana bara addu'a, Ubangiji Allah ya biya buƙata, in fata ce Allah ya tabbatar ta alkhairi, in tsoro ne Allah ya amintar, duk abin da malam yake guri na alkhairi Allah ya tabbatar mishi da mu baki ɗaya.
Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna roƙonka, muna tawassul da alfarma annabi ka sallama da littafin ka mai tsarki Alqur'ani, halin da jihar mu take ciki, musamman a ƙasar mu take ciki, musamman jihar mu ta Zamfara, ya Allah ka kawo muna ɗauki. Allah ka kawo muna ɗauki. Allah ka dawo muna da dawwammamen zaman lafiya gidaddajin mu, unguwannin mu, garuruwan mu, jihar mu, ƙasar mu da duniyar musulunci baki ɗaya. Ya Allah, ƴan uwan mu da suka rasa rayukansu a cikin wannan yanayi na matsalolin tsaro, Ubangiji Allah ka karɓi shahadar su. Wanda su aka yi ma raunuka, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda aka ƙwace ma dukiyoyi, Allah ka maida musu da fiye da abin da suka rasa. Waɗanda ke hannu waɗancan mutane, Ubangiji Allah ka musu mafita ta gaggawa alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka baro gidaddajin su suna a wurare daban-daban a matsayin gudun hijira, Allah ka musu arzikin komawa cikin iyalansu. Allah ka musu arzikin komawa mahallayyansu a cikin aminci da kwanciyar hankali alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma Allah ka ci gaba da tsare mu. Allah ka tsare mu da tsarinka. Allah ka kare mu da kariyarka. Allah ka kiyaye mu da kiyayewarka don alƙadarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Allah ka yi mana fatayi na alkhairai, ka kawo mana sabon arziki mai yawa mai albarka tabbatacce. Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira. Ya Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira. Ya Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira. Ya Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu, ƙarya ƙarya ce ka mun arzikin kauce mata alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Allah ka iya mana, Allah ka tsaya mana. Ya Allah, kada ka bar mu da dabarar mu kyaftawar ido. Ya Allah, kada ka bar mu da dabarar mu kyaftawar ido. Ya Allah, ka shirya mu, ka shirya mu na iyalan mu. Ya Allah, ka shirya mu, ka shirya mu na zuri'ar mu. Ya Allah, ka shirya mu, ka shirya mu na ƴan uwan mu. Ya Allah, duk yadda zamani ya ruɗe ya rikice, Allah ka bar mu akan shari'a. Ya Allah, duk yadda zamani ya lalace, Allah ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Ya Allah, ka kiyaye mana addinin mu. Allah ka kiyaye mana imanin mu. Allah ka kiyaye mana jinainan mu. Allah ka kiyaye mana mutuncin mu. Allah ka kiyaye mana iyalan mu da zuri'ar mu. Allah ka kiyaye mana dukkan ababen mallakan mu ƙanana da manya alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka ji kan iyayen mu da iyayen su, gafarta musu, ka saka musu da alkhairi, da malaman mu da malaman su, da shekhanan mu da shekhanan su, duk wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka jaddada musu rahama. Ya Allah, ka ƙara yalwata makwancin su. Allah ka ƙara kai haske da ni'ima a makwancin su. Waɗanda suka rage mu da su, Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu cika muna musulmi masu imani. Allah ka sa mu tashi da shi. Dukkanin ƴan uwanmu na addini da na jini da suka yi wafati, yannan mu da ƙannan mu duka, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, ka haɗa mu da su gidan rahama, gidan aminci, tare da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, don alfarmashi a wajenka ya Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa, nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.